Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai suna Halara Media TV, barkamu da sake kasancewa cikin wannan karatun watan Ramadan, wato tafsir na Alƙur'ani mai girma tare da Maulana Prof. Ibrahim Ahmad Makari Zaria. Fatan za ku ci gaba da mana like, sharing, subscription domin sauran 'yan wasu amfana. Ai sauraro lafiya.
Ibada ko inna du'a huwal ibada, roƙo, addu'a, ka roƙi abu, ka roƙi wani, shine bauta. Saboda haka haramun ne yanke yanke, bal shirka ne roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ake roƙo sai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba mai yi in ba Allah ba. A cikin abin da ba mai yi idan ba Allah ba, ba a roƙon kowa. Shi yasa zaka ji Allah yana haɗa su a wuri. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wa qala rabbukum ud'uni ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kaga an kira addu'a ibada, bauta. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Wa idza sa'alaka ibadi, bayi, ujibu da'wata da'i. Ko saboda haka addu'a bauta ne, ba a roƙon wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, abin da ba wanda yake yi idan ba Allah. To amma me za a ce kenan akan abin da ya shahara a wajen al'umman musulmi ake kiran shi al-istighatha? Al-istighatha, idan aka ce al-istighatha shine neman taimako. Galiban in an faɗe shi ana nufin neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko neman taimakon salihan bayan Allah. Idan wanda yake yi yana i'tiqadin wanda yake neman taimakon shi yana da taimakon da zai yi ba da taimakon Allah ba, ya zai iya yin wani abu ba da yin Allah ba, to wannan haramun ne babba, zai iya kaiwa zuwa ga shirka. Ina fatan mun fahimta. Amma dukkan malamai kusan sun yi ijma'i, waɗanda na sani, akan cewa in ka ji an ambaci istighatha a da'iran malaman musulunci, to ba su da bambanci a wajensu da abin da suke kira tawassuli. Da istighatha da tawassuli da tajawuhi da tashaffu'i da tawajjuhi da abu ɗaya ne. Waɗannan lafuzan wa tawassuli, neman Allah ya yi albarkan wani bawan Allah, ko da lafazin ya zo da iskali, ya zo da nunin kamar wannan bawan ake tambaya, to ba a tambayan shi, domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda idan ka ji istighatha a maganan malamai ko a maganan bayan Allah salihai wanda aka yi wa shaida da kasancewansu mutanen Allah, to wajibi ne ka mai da shi asalinsa. Menene asalinsa? Neman Allah ya yi maka albarkacin wannan bawan Allah. Wannan maganan ba ta'assufi ba ne. Taqiyuddin Subki ya faɗe shi a cikin Shifa'us Siqam cewa in dai ka ji an ce ana istighatha da wani bawan Allah, to ana nufin ana tawassuli da shi ne. Kafin shi malamai da yawa sun faɗa. Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya faɗa a cikin Fathul Bari lokacin da yake sharhin hadisin a ranar tashin kiyama da za a je wajen Annabi Adam, istaghithuna bi Adama kaza, haka Ibrahim bi Musa, haka wannan istighatha din ya ce abin da ake nufi tawassuli.
Wato ya ce in kaga istighatha da waɗannan suna nufin ma'anan tawassuli ne, wato neman Allah ya yi alfarma a dalilin wannan bawan Allah, amma ba bawan yayi shi ba. Duk ga sunan dai da yawa sun faɗi irin wannan. Shahabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Al-Qastalani shi ma ya faɗa a cikin Al-Mawahibul Ladunniya, sharih ɗin Bukhari, shi ma ko mawallafin Irshadus Sari, shi ma ya faɗi irin wannan magana. Abu Amr ibn Salah ya faɗa a Adabul Mufti wal Mustafti. Ibn Hajar Al-Haytami ya faɗa a cikin Al-Jawharul Munazzam, da gair wa gair wa gair, duk sun faɗi cewa idan ka ji an ce ana istigafa da wani bawan Allah daga wajen malamai fa bayan Allah, in ka ji sun faɗa, to suna nufin ana tawassuli ne da wannan bawan Allah. Shi kuma tawassuli za ka iya cewa kusan duka malamai, in banda babban malami Ibn Taymiya da wanda suka tafi a matafiyansa, ba su yi saɓani a cikin tawassuli da asalinsa ba. Shi ma ya yarda da tawassulin a rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da sai dai kamar yadda muke faɗi kullum, idan mutum, wannan magana na saba faɗi kullum, in mutum ya ce za a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar manzon Allah, a cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, kuma bayan manzon Allah ya koma ga Allah ba za a yi ba, to wannan magana tana da matukan haɗari, tana da matukan haɗari wannan magana, domin a laziminta, wato abin da maganan ke nufi, yana nufin a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan abu biyu: ko dai manzon Allah ne ke yi ba Allah ba, shi yasa a bayan rayuwansa sai ya daina yi, ko kuma wata magana da tafi wannan girma ba za ta faɗu ba, ko ba haka ba? Saboda haka in dai ka yarda Allah ne mai yi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai Allah ne mai yi a bayan komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah. Saboda haka Allah ne mai yi a kowane lokaci. In kuma yana yi dan jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai canza ba, bai ragu ba tsakanin rayuwansa da bayan komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ma asalin hadisi ma gaba ɗayan shi, ga duk wanda ya sani ya san an kawo shi ne a zamanin Sayyidina Uthman bayan wata kissa mai tsawo da ta faru da wani wanda ɗaya daga cikin sahabbai, Uthman ibn Hunayf, ya bashi wannan sirrin, ya je ya aikata kuma ya sami abin da yake so. Dan haka dai ala kulli halin, wato in ka ji istighatha, to gaskiya yana nufin tawassuli. Amma in aka nufi istighasa da nufin ana neman taimakon wanda ba Allah ba cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, to wannan idan mutum ya san abin da yake yi, shirka yake yi. Idan bai san abin da yake yi ba, to laifi ne mai girma, amma dai aikin akan kansa shirka ne. Allah ya kare mu. Wannan kuma da ijma'in malamai, duka malamai sun ijma'i akan wannan. Domin addu'a, kamar yadda hadisi ya faɗa ƙarara, inna du'a huwa al-ibada. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Qul la attabi'u ahwa'akum. Kace ba zan bi soye-soyen rayukanku ba. Domin da ka ga mutum yana bautawa wani Allah, to wannan wani Allah da yake bautawa hoto ne. A haƙiƙa da yake bautawa san ransa. Ina fata mun fahimta, haƙiƙanin abin da yake bautawa san ransa ne, amma dai ya jassada san ran nashi ne cikin wani gunki na itace ko cikin wani gunki na ƙasa yana bautan shi, amma a haƙiƙa san ransa yake bautawa. Ko kuma ka ce san ran kuhan ɗin, su waɗannan wanda suke amfana da bautar da ake yi, wanda an kawo sa an yanka kalmar su suke ci, in an kawo kuɗi an saka a cikin gunki da daddare su za su kwashi. To san ran waɗannan kuhan ɗin ne ake yi, ake bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na yi haka kuma, to ai kaga na zama cikin batattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa zama cikin batattu ba. Wa ma ana minal muhtadin, kuma ban kasance cikin wanda suke shiryayyu ba. Qul inni ala bayyinati.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Allah subhanahu wataala ya ce, ka ce musu, ni ina kan tabbataccen gaskiya daga Ubangiji, ko kuma kun ƙaryata shi. Abinda kuke nema na a gaggauto kawo muku shi na azaba baya hannuna. Gaba ɗayan hukunci na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah yana kissanta muku abin da yake shine gaskiya, ko yana hukunci da abin da yake shine gaskiya. Wa huwa khairul fasilin. An karanta ya qussu, an karanta yaqdi. A wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafi alkhairin masu rarrabawa. Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce masu kana kan gaskiya akan abin da kake faɗi. Malamai suka ce bayyinatin a nan ana nufin alqur'ani. Shi yasa a wajen damirin da ya zo bayan wannan sai aka mai da damirin zuwa ga abin da ainihi ake nufi da bayyana din, sai aka ce wa kadzabtum bihi, ba a ce wa kadzabtum biha ba, saboda ana nufin alqur'ani dan ya nuni zuwa ga alqur'ani din. Wasu kuma suka ce albayan ake nufi, to amma dai albayan da alqur'an da abu ɗaya ne. Ina kan wannan gaskiyar ko kuma kun zo kun ƙaryata shi alqur'ani. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke gaggawan a kawo muku na azaba, wal iyazu billah. In qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wa qalu ya nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Qalu ya nuhu. Da ire-iren waɗannan ayoyin dai wanda saboda wato batan basira da toshewansa suke kira da kansu azaban Allah subhanahu wata'ala a kawo musu. In abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, to kawai ya kawo azaban mana, wal iyadu billah. Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa abin da suke gaggawan baya hannuna, yana wajen Allah ne, Allah ne mai kawo azaba. Inil hukmu illa lillah, babu hukunci sai wajen Allah. Allah ne kadai mai yin hukunci. Wannan kalmar inil hukmu illa lillahi ɗin nan da yawa daga jama'u ya zama dalilin bacewansu. Za a iya cewa bata ta farko wanda aka yi ta al'umma suka yi ijma'i, wannan ita ce bid'a ta farko da ta fara faruwa a cikin al'ummar musulmi, watan a matsayin al'umma jama'a da yawa su fanɗare, fanɗarewa ta farko, bijirewa na farko na khawarij. Wannan shubuhan suka dogara da ita, cewa ba mai hukunci sai Allah, la hukuma illa lillah, ba mai hukunci sai Allah, ba mai hukunci sai Allah, ba wanda zai hukunci in ba Allah ba. Wannan abin suka dogara da shi suka bijire wa hukuncin Sayyidina Ali na kisan hakamain da aka sani dai, wanda Sayyidina Ali ya tura Abu Musa al-Ash'ari, a Muawiya ibn Abi Sufyan ya tura Amr ibn al-As. Sanannen da kissa ne. To Sayyidina Ali yake faɗin sanannen maganansa, kalimatu haqqin urida biha batil, ya ce cewa la hukuma illa lillahi ɗin nan, babu hukunci sai wajen Allah, ya ce kalma ce ta gaskiya, Amma wallahi ba a nufi gaskiya da ita ba, batil aka nufa da ita. To wannan kalman, kamar yadda na ce, ta zama dalilin batan mutane da yawa. Ko a yanzu zaka ji mutane da yawa suna faɗi, ai su Allah ne kaɗai zai hukunci, hukunci na Allah kaɗai za a bi. Amma abin da suka manta, ɗan adam ne ke tanzil ɗinsa, ɗan adam ne ke sauke shi. Ina fatan mun fahimta, hukuncin Allah ɗan adam ne ke aikata hukuncin, ko ba haka ba ne? To ba zai taɓa aikatuwa ba sai gwargwadon fahimtar ɗan adam. Ina fatan mun gane, ba zai taɓa aikatuwa ba sai gwargwadon fahimtar ɗan adam. To daga nan ne ijtihadat suka faru. Domin alƙur'anin nan da kake gani maganan Allah ne, amma wanda zai aikata alƙur'anin, zai sauke hukuncin alƙur'anin, to ɗan adam. Shi kuma ɗan adam yana da yanda yake fahimtar maganan Allah. Shine zaka ji ina yawan wata magana na cewa akwai bambanci tsakanin addini da attadayyun. Addini shine annasul muqaddas, yanda Allah ya sauke shi ko yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, shine addini. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji wannan, kowane makhluki bayan manzon Allah, kowa da ka gani ƙoƙari yayi ya fahimci addinin, amma shi ba nuska tifkal asli na addini ba ne. Ƙoƙari yake yi ya sauke addini gwargwadon fahimtansa, amma gwargwadon fahimtansa ba zai taɓa kaiwa yanda Allah yake nufi ko yanda manzon Allah yake nufi. Sai dai ya iya ƙoƙari, shi yasa sunan shi ijtihadi. Amma inda al'umma gaba ɗaya za ta taru akan wani abu, da al'umma gaba ɗaya za ta tarayya ta ce abin da nassi ke nufi kenan ba saɓani, to nan shi ma ya zama addini, ya zama addini, shi ma ya samu malamai ma suna fifita shi akan nassi. Ina fatan mun fahimta magana. To dai ni a wuri na almajiran ilimi ne a gabana, karatu nake yi. Kara ce ai ka je ka yi magana da bai kai wasu su gane ba su ni dai ina karatu ne, kuma haka karatun yake. Idan al'umma ta yi ijma'i gaba ɗayanta akan hukunci, to wannan yana gaba da abin da nassin Alƙur'ani ma ya faɗa, yana gaba da abin da nassin hadisi ya faɗa. Ina fatan mun fahimta, yana gaba da su. Me yasa? Me yasa? Dalilin mai sauƙi ne. Idan kaga al'umma ta yi ijma'i akan abu, sai kaga ayan Qur'ani ya saba da wannan abin, to baka fahimci ayan ba. Simple. Dan da ka fahimci ayan, to da ka fahimci abin da duk al'umma ta yi ijma'i akai. Al'umma Allah ya kare ijma'in ta daga shiga bata. Allah ya kare ijma'i, wato al'umma Allah gaba ɗaya ta tarayya, dan duk abin da ta tarayya akai to shine daidai. Shi yasa malamai suka ce wa kharqul ijma' wasu hukuncin shi, wasu masu kawa a cikin hukuncin. Ni ba ce sun kawo maganar kafirci kafirci da sauransu ba, amma dai abu ne mai haɗari ƙwarai mutum a ce ga al'umma ce ijma'i akan abu ya zo ya saba da wannan, domin Allah ya kiyaye ijma'in al'umma daga faɗawa cikin ɓata. Amma in dai ba ijma'i ba ne, in dai ijtihadi ne na mutum ɗaya, ko da sahabi ne, to iya ƙoƙarinsa na fahimtar nassi ne, amma ba wai shi wannan maganar nashi yana nufin ma'anan nassi kwabo da kwabo ba. Me wannan kadai Annabi Muhammad, kowa da kowa kuma yanzu ƙoƙari yake yi, lahu ismatun wal ghairu yukhti'u taratan wa tawran yusibu.
Ma ladayhi yaqin. Kowa da kowa ƙoƙari yake, sai dai ƙoƙarin wani zai fi na wani, wani zai kusanta ƙwarai saboda kusantan shi da hasken annabta haka gwargwadon matsayinsa, amma ba wani wanda maganan shi yake kwabo da kwabo da nassi in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kuma sauke maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwargwadon kwakwale ne. Shi yasa fahimta ma abubuwa da yawa ne suke tasiri cikin fahimtar ɗan adam. Da za ka kawo mutane, ɗaya an haife shi a Ingila, ya tashi ya yi karatu har ya je su Oxford, ɗaya a America ya yi karatu har ya je su Harvard, ɗaya a Masar ya yi karatu har ya je su Azhar, ɗaya a Zaria ya karaɗa zaurukan Zaria gaba ɗaya. Sai ka haɗa su a ɗaki ɗaya, sai ka faɗi magana ɗaya, magana ɗaya ka faɗa, kalmomi ɗaya ne. To kowa cikinsu zai fahimci wannan maganan ne gwargwadon background ɗinsa. Shi ne maganan da na yi a baya na al'aqlul batin, gwargwadon mahzunul aqlil batin ɗinsa, gwargwadon abin da ke tattare a cikin ƙwaƙwalwansa na thakafa da rayuwa da kai, har gwargwadon farin halin da yake ciki na farin ciki ko baƙin ciki, har gwargwadon abubuwan da yake cikin tunani a daidai lokacin, da abubuwa da yawa dai su za su yi hukunci a kan yadda ya fahimci maganar. Kuma in ya tashi daga nan, in ya je isarwa, shi abin da ya fahimta zai isa. Shi yasa malamai suka ce wannan ka'idar kuma ka'ida ce ta ɗan adam, ba za ta canza ba. Idan da muna magana da wani cikin shugabanni akan maganan yadda nakaltar magana yake, yake cewa wata rana wasu sun zo jami'an tsaro haka za su yi masu training akan wani abu haka na irin yadda ake ɗaukar magana da sauransu. Sai malamin, kamar wanda suna zaune haka misali su 10 a cikin aji, sai malamin ya je wajen ɗaya na can ƙarshe, sai ya masa raɗa a kunni, ya faɗa masa wata magana, ya masa raɗa, sai ya ce kai ma kai wa na biyu raɗa amma a kunni, na biyu ma ya wa na uku, na uku ya wa na huɗu, na huɗu ya wa na biyar, har na ƙarshe a cikin ajin. Da aka gama sai aka ce to na ƙarshe ya faɗa abin da aka ce an gaya masa. Sai na 10 kenan, sai ya faɗi magana daban gaba ɗaya da abin da malamin ya fara faɗa da farko. To naƙli kenan, ɗaiɗaiku in suka ɗauki magana, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, kowa gwargwadon bi'ansa da muhiɗinsa da thakafansa da wada'in da yake ciki, gwargwadon haka zai ji magana, a haka kuma zai karɓe ta, kuma shi abin da ya ji kenan. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka wannan al-istidad din, wannan bi'an ba za ka canza shi ba cikin kowane ɗan adam in ba wanda yake talaki daga Allah ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka addinin nan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ijtihadin al'umma na tanzil, na fahimta, na fassara nassi, na fahimta da sauransu, duk wannan muhawalat ne na tadayyun. Ina fatan mun gane. To haka bai da isma. Wannan ijtihadat din na ɗaiɗaiku ba ma'asumi ba ne, ba isma a tattare da shi. Da haka dai ala kulli halin, inil hukmu illa lillahi, ba wanda yake da hukunci sai Allah. Hakika ne, amma yana nufin baya hana, baya rufe kofan ijtihadi, baya rufe kofan kiyasi, dan kiyasi ma ba a qulun nas ne, kai waje da nan ma baya rufe kofan abubuwan da ba su jingina daga nassi ba ma, in suka jingina daga asali gaba ɗaya. Shi yasa akwai wani cikin malamai, amma ba wai ina da fahimtar sa ba ne, a sananne ne, Najmuddin Tufi As-Sarsari ko Al-Hanbali. Kaga malaman Hanbaliya su ne masu koyar ko? To amma yana da wata magana, magana tana da hadari, amma dai haka ya faɗa, kuma shi mazhaban sa kenan, fahimtar sa kenan, kuma akan haka yake. Cewan ba ma wai ijma'i da na faɗa ɗazu ba, maslaha ma tana gaban nassi, maslaha ma tana gaban nassi. Amma wannan magana na shi ba ta da ma'ana. To amma yana da dalilan da ya sa faɗa. Shi a ganin sa ai duk inda maslaha yake Zaka ji suna wani magana, haithu takunul maslahatu fa thamma shar'ullah. Duk inda maslaha take, to a nan shari'an Allah yake. Duk inda maslaha ga al'umma take, to shari'an Allah na wajen. To amma abin da yasa wannan magana take da hadari, ba kowace maslaha ce za mu iya gane ta ba. Sannan shari'a mun yi bayanin kuma tafawut ɗin maslaha ko? Akwai maslahan da mulghat, shari'a ba ta itibarinta. Sannan su kansu almasalihul mursala din ba abin da aka sallama masu ba ne. Malaman malikiya su suke riko da su da ƙarfi, ko da yake a nazariya ne, amma a aikace kusan dukkan mazahib suna amfani da su a aikace dan maslaha, musamman bayan zuwan al-Imam Shatibi da taqidin nazariyan maslahan gaba ɗaya a cikin ilimin maqasidu shari'a. Ya fito da abin da hasken da ba wanda zai iya wadatuwa daga maslaha. Amma kamar yadda muka sani, maslaha fa in ka ji an ce maslaha, musamman mursala, abin da yasa aka ce mata mursala, shari'a bata ambace ta da ayi ko kar ayi ba. Shine abin da ake nufi da maslaha mursala. Har wannan malamai suna ganin sashin addini ne, sashin hukumun lahi ne. Shari'a ba bai ce ayi ba, Alqur'ani bai ce ayi ba, bai ce kar ayi ba, hadisi bai ce ayi ba, bai ce kar ayi ba. To amma akwai maslahan al'umma a ciki. To suna ganin shine haithu takunu maslahatu fasamma shar'ullah, suna ganin wannan abin shari'an Allah ne shi ma. Kamar yadda nace, abu ne wanda an yi munaza'an malaman malikiya a ciki, ba wai kaulan wahidan ba ne. Ala kulli halin, abin da nake so in ce, faɗin inil hukmu illa lillahi da baki yana da sauƙi, amma a aikace wannan kuma yana cikin abin da yake ba da yawa daga masu da'awan kafa gwamnatin musulunci. Da yawa daga masu da'awan kafa gwamnatin musulunci, wannan yana cikin abin da yake ba su wahala. Kawai sai su ce hamasa, hamasa. Me sunan hamasa? Irin me hamasa? Wato irin nuna sha'awa da himma da su ƙoƙari na irin matasa, irin wannan himmar ta matasa. Daular musulunci muke so, musulunci muke so. In an ce ya za ku aikata musuluncin, sai a koma bebaye, sai a koma bebaye. Domin ba wai aikata musulunci ba wasa ba ne, sauƙi alƙur'ani cikin rayuwar al'umma shine abin da waɗannan a'imman suka yi ba. Sa al'imamu Malik, sa al'imamu Shafi, ba ƙaramin aiki ba ne. Kar ka ɗauka kawai musulunci ya tsaya barawo ya yi sata a yanke hannun shi. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Wannan janibi ne da shari'a ma kan dakatar da shi saboda wata maslaha, ta ce ba ma za a yi ba gaba ɗaya ma an daina. Ko? Sayyidina Umar ya ɗauki shekaru, wasu da ce amul maja'a, wasu da ce ya ɗauki shekaru ya dakatar da haddin sata. Dukan mu ko mun san hadisin yaran Hatib ibn Abi Balta'ata da suka saci raƙumi ko? Kowa ya san hadisin, ga nan a Muwatta da sauransu. Yace a kira su, a kira mai gidansu, a ƙyale su, yunwa ya sa su sata. Ya kalli fuskan su ya ga alaman yunwa, ya ce ba za a yi musu haddi na sata. Saboda haka abubuwa ne waɗannan abubuwan da muke gani na hudud muna ɗauka shine kawai an yi su an yi shari'a musulunci. Abin ya yi nisa da wannan. Shi yasa shari'ar musulunci da gaske shine mafita. Amma fa shari'ar musulunci, kamar yadda nake yawan faɗi, shi tashri'in nan da kake gani, tashri'i wanda har hudud da sauransu duk suna ciki, sashi ɗaya ne cikin kaso masu yawa na shari'a. Kafin nan fa akwai janibin akhlaq, shi ma shari'ar musulunci ne, janibin ɗabi'u da sauransu. Kafin nan janibin tauhidi, kuma abin da yake hukunci a mu'amalan zamantakewan al'umma, to janibin akhlaq ya fi yawa ma akan har janibin tashri'i. Sura gaskiya al'umma, shi yasa zaka samu mafi yawan tajarub, watan kwatantawa da aka yi musamman a wannan zamani na cewa za a tsabbaka shari'ar musulunci, da yawa daga ciki sai ka ga ba a yi nasara ba. Abin da ya sa ba a nasara, ba a kyautata, ba a zurfafa fahimtar maƙasid ɗin addinin musuluncin ba ne. Baka ga mutanen Malaysia da suka zo za su kwatanta musulunci, suka ɗauko wasu abubuwa wanda a zahirinsu kamar daga mutanen duniya ne, amma a haƙiƙansu ainihin karantarwan addini ne. Yanzu duk ayoyin nan da muke karanta, abin da suke koya mana kenan.
Meritocracy, wa ya cancanta saboda cancantansa a sa shi, ba saboda shi ɗan wane ko shi mai matsayi kaza. Abinda duka ayoyin nan fa, wala takridu allazina yatuna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, abinda suke koya mana ke, wa ya cancanta a aje shi. Kuma abinda suka ɗauko kenan suka aikata, wa ya iya, wa zai aikata da kyau, suka gane wannan addini ne, ba kawai mujarradin hukunce-hukunce da muka sani na zahiri na wasu abubuwa wanda sashi ne ƙarami daga cikin sashi mai girma na tatbikin addinin musulunci. Da haka ala kulli halin inil hukmu illa lillahi, haka ne, babu hukunci sai ga Allah subhanahu wataala, amma akwai almuwaqqi'una anillahi, ko akwai almuwaqqi'una anillahi waɗanda Allah ya wakilta su ce idan sun ce Allah ya ce, saboda ba kuma na ce su suna matsayin addini har yanzu a tadayyun din har yanzu ƙoƙari ne, amma saboda sun cika makamin ijtihadi, shi ma cika makamin ijtihadi faɗin shi da baki da su, amma wallahi kan shi a hakika tafiyar tana nisa, za ka iya cewa ma ba zai yiwu a kai ba yanzu. Ina nufin al-ijtihadul mutlaq, za ka iya cewa ba ma hanyar isa wajen, in dai har irin su al-Imamul Ghazali, irin su malamin sa al-Juwaini, irin su menene Sultanul Awliya al-Izz ibn Sultanul Ulama al-Izz ibn Abdussalam, irin su Ibn Daqiq al-Eid, in dai waɗannan ba su kai makamin ijtihadul mutlaq ba da itirafin su, al-Imam Sayyidi ya ce a tarihin ɗan adam mutum 10 ne kadai sai taɓa kaiwa makamin ijtihadul mutlaq. Hajjara wasi'an, ba shakka hajjara wasi'an, ba tana nufin bayan sahabbai mutum 10 ne kadai sai taɓa kaiwa makamin al-ijtihadul mutlaq. To amma dai ya takaita abu mai faɗi, ba za a ce haka ba, amma ya isa ka gane wahalan al-ijtihadul mutlaq aƙalla. Allah ya ce mu ya qusul haqqa wa huwa khairul fasilin. To ina ganin za mu takaito haka nan, insha Allah gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu amsa tambayoyi. Wannan ya tambaya akan maganar karanta sabanin malamai akan karanta bismillah kafin Fatiha da sura a sallah, wanne yafi kamata bawa yayi? Ni ina karanta bismillah kafin karanta sura Fatiha. In fahimta ta ce ina ganin ita tafi. Saboda an tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman malikiya, ina ganin al-Imam al-Maziri, akan wannan matsala, sai yake cewa to ai mutane biyu ne suka yi saɓani. Ɗaya ya ce in ba yi ba, shi ba maliki ne. Wata rana an zo masallaci sai mutanen Shafi'iyya suka zo zai masu limanci. Da ya masu limanci kuma sallah jahariya ne, sai ya bismillah. Bayan sun fita sai almajiran shi suka zo suka tare, sai ce kun ji na yi bismillah da su kuma ce eh, ya ce a ai abin bai sauƙi ne. Ya ce mutane biyu ne suka yi saɓani. Ɗaya ya ce in ba a yi ba ba sallah. Ɗaya kuma ya ce ba sai an yi ba, amma an yi sallah ta yi. To ni kuma sai na so in haɗu a inda su biyun duka suka haɗu. Tun da dai dukansu sun yarda an yi sallah ta yi, to sai na yi tun da sallah ta yi an yi a wajen biyun gaba ɗaya. To saboda haka wannan shi ne.